Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan labari namu mai suna Baba Suda, kashi na biyu, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda nake kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗin ku a cikin kuma wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa. Labarin da Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta, da fatan Allah ya saka mai da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan ita ma Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Kada dai ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda suka danna mana subscribe, wato waɗanda ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani labari da muka ɗora. Mun gode. Baba Suda kashi na biyu. Hausawa suna cewa yawon duniya mafarki ne. Dama tuntuni ɗan ƙani ba shi da kishin zuci, don duk wata hanya da zai nemi abinci in dai zai sha wahala baya nan sai ya kewaye ta, in ma ya fara sai ya watsar domin guminsa ba zai fita ba. Don haka ya yi sana'a da dama babu wacce yake ganin ta dace da shi, saboda kowace motsa jikinsa, in kuma ya hango mai sauƙi kamar ɗinki ko kashe-kashen kayayyaki na zaune sai ya ga baya iya jura zama, kuma ba wata sana'a ce mai kawo kuɗi da wuri ba. Shi kuma burinsa ya samu abin duniya a huce. Rannan yana cikin wannan hali sai ya yi tunani ya bar garinsu ya kewaya duniya don zama kawai ba zai fishe shi ba. Ya je sallama da iyalansa ya ɗauki hanya ya shiga duniya. A cikin guzurinsa babu komai sai babbar riga mai kyau. Ya tara kasumba ya bar gemunsa ya yi tsawo, ya samu ƙaton kandiri ya riƙe, ga gafaka ya rataya. A hannun dama kuma ga ƙaton carbi yana ja ɗaya ga ɗaya. A sama kuma ya ji kumurya da gora a baki, ana zara idanu wai irin babu wasa. Da ya isa gari sai ya wuce gidan sarki ko hakimi ya sa aka yi masa sallama da sarki. Da aka yi masa iso ya gaisuwa sai ya ce shi ne sarkin sharifan garinsu, lallai kam ku ji fa ɗan ƙani. Ya ratso ne su gaisa zai wuce nan sarki, manyan attajirai da malamai za su yi ta masa alheri, in ya kwana biyu ya samu abin da ya samu sai ya wuce. Haka yake ta yi har ya tara abin duniya a cikin garin nan, ya kawo gida ya ajiye ya yi ta ci a tsanake. Jama'ar gari na gaishe shi don ganin ya samu sukuni da ya ga abin da ya tara sun ƙare, sai ya sake shiga duniya. A cikin irin garuruwan da ɗan ƙani yake kai ziyara ya ce shi sarkin sharifai ne ya samu alheri, ya shi isa wani gari wai shi Gandu. Ɗan ƙani ya samu karɓuwa a wannan gari, jama'a har sun san lokacin zuwansa da lokacin zuwansa ya yi, sai mutane su yi ta yi masa tanadi na kuɗi da tufafi da kayan abinci wanda za a ba shi sadaka albarkacin kakansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce shi sharifi ne yadda yake masu ƙarya. Da lokacin zuwan ɗan ƙani ya yi sai ya yi shiri kamar yadda ya saba ya tafi Gandu. Yana isa mutanen gari sukan yi ta zuwa ana gaisawa da shi don neman tabarraki. Mata kuma da yake ba dama su gaisa da shi sai su dinga binsa duk inda ya taka sai su mai da ƙafar su a wajen, ko kuma su ɗebi ƙasar wajen ana jiƙawa ana sha har mara lafiya ake bawa. Ashe wani zuwa da ɗan ƙani ya yi kuma duk abin nan da ake wa ɗan ƙani akan idan wani ɗan garinsu ake yi, da ya ga haka sai ya yi ta mamaki. Me yasa ake yi wa ɗan ƙani haka? Har ya yi tambaya mutane suke gaya mai, Ai shi ne sarkin sharifan garinsu. Da wannan ɗan garinsu ɗan ƙani ya ja ka sai ya ce, ai na san shi ƙarya yake yi. Magana kamar wasa sai ta yi sama, wasu daga cikin mutanen gari sai suka kama wannan mutum sai gidan sarki, don su ganin su kamar ma sabo yake, saboda ya ce ɗan ƙani ƙarya yake ba sharifi ba ne. Da sarki ya ji wannan magana sai ya sa aka kai ɗan ƙani masaukinsa kamar yadda ya saba. Hausawa suna cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Sarki ya sa aka yi wa ɗan ƙani sauka ta ƙasaita kamar da. Bayan duk jama'a sun watse daga fadawa sai sarki ya sa aka kira masa sarkin sharifai na ƙasar shi. Ya gaya masa cewa ya samu labarin sarkin sharifai ɗan ƙani ƙarya yake, amma yana so ya gwada shi don wasu lokuta masu taho da su ka shuɗe a garin sharifai sukan yi wasa sai a hura wuta ganga-ganga sai ta shiga babu wani fargaba. Jariri ma in dai sharifi ne sai a jefa shi babu wani abu da zai same shi. Da sarkin sharifan Gandu ya ji buƙatar sarkinsu sai ya ce wannan ai mai sauƙi ne, bara yanzu in ya koma gida sai ya bi ta masaukin baƙon nasu, in shaida masa gobe ya fito da shirinsa ni wasa a ƙofar fada. Da sarkin sharifan Gandu ya sallama da sarki sai ya biya ta masaukin sarkin sharifai ɗan ƙani. Ya tarar da shi ya fara gyangyaɗi sai ya masa sallama, sarkin sharifai ɗan ƙani amsa, ya tashi suka gaisa. Da dare ya fara sai sarkin sharifan Gandu ya sallama da ɗan ƙani. Zai fita don ya bar shi ya ɗan rintsa. Har zai fita sai ya dawo da baya ya ce da ɗan ƙani, na yi wata mantuwa ɗan ƙani. Da fara'arsa ya ce wace mantuwa kai? Sai sarkin sharifan Gandu ya dawo suka zauna. Ya ce wa ɗan ƙani dama ba wata mantuwa na ba ta muhimmiya. Abin da ya sa na dawo tuntuni nake so ni maka magana. Na ga tun lokacin da kake zuwa nan garin baka tarar mu da mu muna wasannin mu ba don nuna baiwar da Allah ya yi mana. Don haka nake so gobe da safe in Allah ya kai mu za mu ƙarasa ƙofar fada inda za ka ɗebe wa jama'a kewa, don yanzu na sa mutane su yi ta hura wuta har gari ya waye. Da ɗan ƙani ya ji wannan batu sai hankalinsa ya tashi, amma sai ya cije ya daure ya ce, ai babu komai, Allah ya kai mu wayewar gari. Sarkin sharifan Gandu ya sallama ya fice, duk gajiyar da ɗan ƙani ya yi da barcin da yake kan shi, da ya ji wannan batu sai ya watsake, ya tashi zaune yana ta ƙulle-ƙullen wacce za ta fishe shi. Ya yi tunanin ya gudu a cikin dare, ya ga ya yi abin kunya a duniya idan ya gudu, don za a gane inda yake. Ya yi tunanin in gari ya waye ya ce bai shirya ba, nan ma za a gano cewa ƙarya yake yi. Ya ga kuma wannan lamari ya wuce a yi shahada don sai a halaka. Sarkin sharifai ɗan ƙani yana zaune yana ni sai ya ji zakaru na cara, sai ya miƙe tsaye don zama bai same shi ba, ya yi waje da sauri. Da ya fito ƙofar gida sai ya hanga ƙofar mai gari, ya ga wuta na ci ganga-ganga babu kakkautawa, ga kuma samari majiya ƙarfi sai kayan itace suke yiwowa ana ta zubawa cikin wutar nan babu sassautawa, kamar wanda suka tasamma ƙona gari. Da ɗan ya ga wannan lamari ya ga kuma in gari ya waye nan ne inda za su shiga su yi wasa, ya kuma hakikance duk mutumin da ya shiga wannan waje sai buzunsa, ya ga kuma gagari ya kusan wayewa. Sai ya yiwo cikin gari da sauri yana tafiye yana jan carbi kamar da gaske. Da ya ɗan taɓa tafiya sai ya ga wani mutum a ƙofar gidansa yana walwala, sai ya yi masa sallama, mutumin ya amsa. Ɗan ƙani ya kusance shi suka gaisa sosai. Bayan sun gama gaisawa sai ɗan ƙani ya ce, don Allah ɗan uwana tambaya nake yi don ni baƙo ne. Sai wannan mutum ya ce yi tambayar ka, Allah ya sa mu dace. Ɗan ƙani ya ce, wai shin a nan garin in ban da sarkin sharifai babu wani sharifi? Sai wannan mutumin ya ce, ai sarkin sharifai suna kawai ya ci, amma idan magana karama ce ai sai Sharu Abubakar. Ɗan ƙani da ya ji haka sai ya ce, ɗan Allah ɗan uwana, ina ne gidan shi? Wannan mutum ya wa ɗan ƙani kwatance, ɗan ƙani ya ɗauki hanyar zuwa gidansa. Da ya isa daidai inda aka kwatanta mishi, sai ya ga wani mutum yana na filfilu. Ya ɗan saurara ya idar ya masa sallama, mutumin ya amsa. Ɗan ƙani ya matsa kusa suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ɗan ƙani ya ce, don Allah ina tambayar Sharu Abubakar ne. Da Sharu Abubakar ya ji wannan tambayar sai ya ce, ai ka zo. Ya nuna gidansa ya ce, ga gidan Sharu Abubakar nan da kake gani. Da ɗan ƙani ya je ya zo gidan sai ya ajiyar zuciya, ya ƙurawa Sharu Abubakar ido, ya ga bai yi kama da mutumin da yake nema ba. Baya zaton dai wannan, baya zaton zai gan shi a haka, ya yi zaton zai gan shi Sharu Abubakar a wata daula ta gaske. Sai yanke tunaninsa ya ce, don Allah bawan Allah, ko za a taimaka ai min magana da shi, dan ni baƙo ne kuma gashi akan gwiwa nake. Da Sharu Abubakar ya ji maganar ɗan ƙani sai ya ce, in ce ko lafiya? Da ɗan ƙani da ya ji wannan tambaya sai ya sake duban Sharu Abubakar da kyau, sai ya ga kamanninsa kamar na yaron gida, sai ya ce, wannan ba maganar ba ka bace, kai dai kai aikin da na saka. Ya gyaran murya aka daɗa jan carbi, wai irin ba wasa a cikin al'amuransa. Da Sharu Abubakar ya ji maganar ɗan ƙani sai ya ce, aini ne mutumin da ake wa laƙabi ta wannan suna da kake tambaya. Ɗan ƙani ya kalli Sharu Abubakar ya ja gemunsa, ya ce, ya gyara babbar rigarsa ya ce da Sharu Abubakar, yaro ba na son wasa, a riƙa lura da irin mutanen da za a yi wa ba. A riƙa lura da yaran da za a yi wa wasa ko don gaba. Ɗan ƙani na cikin bayani sai ga babban limamin garin zai tafi masallaci. Dalladan ya kira assalatu. Liman na ƙarasowa inda su ɗan ƙani suke sai ya sallama ya durƙusa gaban Sharu Abubakar ya ce, ahalan wasalan jadda jikar Rasulu, Allah ya ba mu albarkacin kakanku. Sannan ya miƙawa Sharu hannu suka gaisa. Ya taso ya miƙa wa ɗan ƙani hannu suka gaisa, amma bai gane ɗan ƙani ba. Suna gaisawa ya yi gaba. Ɗan ƙani kuwa ya gane liman ne don yana ganinsa a fada. In ya zo ko da ya ga abin da liman ya yi wa Sharu Abubakar, sai ya tabbatar lallai wannan bawan Allah shi ne. Sai ya faɗa gaban Sharu Abubakar ya baje ya ce, jadda jikar Rasulu, abin da na faɗi kan kuskure a gabarce ne, rashin sani ne ya kawo haka. Da Sharu Abubakar ya ji wannan kalami na ɗan ƙani sai ya ce, haba bawan Allah, tashi, wannan ai ba komai, menene yake tafa da kai? Mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Ko da ɗan ƙani ya ji an bashi wannan dama sai ya sake wani kwanto don ladabi, ya ce da Sharu, jadda jikar Rasulu, Allah ya taimake ka, yadda Allah ya taimake ka ni ma ka ji ƙaina ka taimake ni albarkacin kakanka. Sharu Abubakar ya ce, lafiya bawan Allah, wani irin taimako kake so? Ɗan ƙani ya ce, ni dai almajiri ne, shine nake cin albarkacin ku, nake samun sadaka don na ci da iyalina. Don haka nake yawo wuraren da Allah ya tsaga da rabonmu. Irin wuraren da nake zuwa shine muka yi sabo da jama'ar ku, don haka duk shekara nake zuwa na gaishe ku. Shine wannan zuwan da na yi. Sarki ya ce, ai wayewar garin nan yana so za a yi wasa irin naku, kuma har da ni a ciki, bayan ni kuma almajiri ne kawai. Dan in na ƙi sarki zai halaka ni, in kuma na yarda na bi umarnin sarki nan ma halaka ce, dan na ga wuta ganga-ganga na tashi a ƙofar mai gari inda suke nufin za a yi wasan.
Da na yi niyyar na gudu, sai na ga gudun da ba tsira kwanciya ya fi shi, kuma wata zuciyar tana raya min gara na kashe kaina na huta, sai na tuna kuma ni musulmi ne. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labari namu mai suna Baba Suda, labarin ɗanƙani Dillali. Sai kuma labari na gaba insha Allah za ku ji yadda za ta kaya da ɗanƙani da ya yi basaja a matsayinsa na sharifi. Kada dai ku manta, muna kawo muku wannan labari ne a cikin shirin nan namu mai suna Kunnen Ka Nawa. Littafin Baba Suda dai Malam Kabiru Ibrahim Yakasai shi ne ya rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Muna kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani labari da muka ɗora muku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.
Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.